Su ha.
Kuwa, domin yanzu abin da nake gaya maka, mutum baya fita fim a jihar Kano sai ya tabbata yana da rijista. Sannan ba a sa wanda ba shi da rijista. Sannan kowa yana ƙoƙari ya ga ya kiyaye doka. Dama abin da muke yi ba hana aikin muke so mu ba, a tsaftace aikin, a ga aikin yana da daraja. Kuma saboda saƙo kake kaiwa, duk lokacin da mutum zai kai saƙo, to shi ma mai kai saƙon ya kamata a ce yana da darajar da idan ya kai saƙon za a ga wannan saƙon sai ya fi haka daraja. Misali, Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah sallama. Manzon Allah ya fi kowane mutum daraja a duniya. Da haka musulunci sai fi kowane addini, saboda saƙon wanda ya zo da shi, shi kansa mai daraja ne. Da haka to shi yasa muke so kowane jarumi, kowane mai fim, mai shirya fim ya zama yana da mutunci, yana da daraja, kuma zai iya bayar da saƙon da mutane za su amsu, su amsa, su saurara, saboda sun san cewa wanda ya kawo wannan abun ba mutum banza ba ne, ba mutum ne da zai zama cewa ba mai nagarta ba ne. Don haka duk wannan ƙoƙarin da ake yi na ga an tsaftace ko an gyara, ana yi ne ba don wani abu ba, domin a kawo ci gaba, sannan sana'ar kuma ta zama ta samu karbuwa kamar yadda take da karbuwa, ta ƙara samun fiye da haka a duniya, mutane su gamsu cewa ana wakiltar su, tun da shi fim adabi ne, kuma adabi shine madubin duban al'umma. Dole ya zama cewa yana kallon al'umma da yanayin zamantakewarsu da tattalin arzikinsu da kuma al'adunsu, ta yadda za su samu ci gaba da wayewa a ko'ina.
Kaɗo sirrinsu, sirrinsu ha.
Idan ka lura da wayannan abubuwan, kusan akwai abubuwan da sun zo gare mu, wasu mun kirawo su, muna kiran su. Na farko za mu baka kamar gargaɗi, wane ka canja, ka gyara kaza. Ya rubuta mana cewa eh, ba zan sake ba. Wani mai yiwa ƙuruciya ko wani abu tana ɗibansa, ko yana ganin akwai stardom a kan shi. To wannan abubuwan da kusan dole ne sai ka zo ka ɗan yi uzuri akan wasu abubuwa, saboda kullum ba burinmu ba ne mu kora, ba burinmu ba ne mu ɗaure, ba burinmu ba ne mu hana yin abin da ya kamata domin ci gaba. A'a, burinmu ne mu kawo tsafta, burinmu ne mu kawo ci gaba, burinmu ne mu kawo nagarta da mutunci da daraja a ciki. Wannan shine manufar tamu. Don haka duk wanda ya ƙi ya bi, sai to baya so ya ci gaba ba ne, baya so ya samu daraja, baya so ya samu wato nagarta da za a ce san barka da shi. Da haka mu burin mu kenan. Don haka mukan yi ƙoƙari mu kirawo, mu yi nasiha, mukan yi ƙoƙari mu ce a zauna mu yi matsalar, mukan yi ƙoƙari mu nuna mutum. Wani kuma in ka nuna masa sai ga ya fahimce ka, eh, gaskiya wannan abin da aka yi abu ne da zai kawo ci gaba, kuma gaskiya muna godiya bisa wannan abu da aka yi da shauransu. Wannan shine manufa ita wannan hukuma da jagorancinta da ita kuma kanta ita gwamnati kacokan ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi.
Kaɗo sirrinsu, sirrinsu ha.
Eh, muna da albishir, insha Allahu za mu buɗe kafin ƙarshen Disamba. Za mu buɗe domin mutane sun kawo, kuma ita kama yadda na gaya ma, manufar gwamnati har kullum mutane su bi tsari na doka. Tsarin doka, idan har an yadda za a bi doka, to me ya kamata a yi? Ja mutane wanda suka yadda suka bi doka domin a tabbatar da cewa su ma an tafi da su, domin ba wanda ake so ya fanɗare, ba wanda ake so a ga cewa ya lalace, ba wanda ake so a ga cewa ya zama mutumin banza. Kowa ana so ne a ga cewa ya yi tafiya ta yadda ya dace da kuma yadda zai zama shi ma ya samu mutunci da daraja da kuma nagarta, yadda za mu iya wannan sana'a da kuma mu kawo gyara a ciki. Lalle muna shirye-shiryen budewa insha Allah bayan mun gama wannan program din, ko da na sati 2 ne, domin a kirawo mutane su zo su yi wannan rijistar. Kusan yanzu mun kusan raba ma ID card din da an gama. Don haka za a yi yanzu, in ka ɗauka yan downloading akewa, in ka ɗauka ana ta yi, muna ta yi, saboda muna sa ran insha Allah 2020 za mu ɗora akan abin nan. Wasu abubuwan da ba ma kaiwa saboda har yanzu ba mu gama gyara website ɗinmu ba, da za mu dinga checkmating na dukkanin wasu abubuwa na su wayannan social handles ɗin na wayannan artists ɗin da shauransu, da kuma dukkanin practitioners ɗin. Wannan shine a taƙaice. In Allah da za mu buɗe kamar da na alkawarin, saboda ƙungiyoyi sun zo da ku sun zo kuma ana ta nema. To kuma wanda ya yarda cewa zai bi, to baka da za ka yi illa ka bashi dama ɗin ya yi, saboda shi ma a tafi da shi tun da har ya gane.